Al'ummar duniya, salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya 'yan uwa masu yi mana sharing a kowane lokaci. Kuma muna roƙon ku wannan sharing ɗin ma ku yi shi fiye da yadda kuka yi don saƙon ya kai duk inda muke buƙata. Wannan raddi ne kai tsaye zuwa ga Baffa Hotoro. Kuma abin da nake so in faɗa kafin in yi magana, ina son ɗan fara danna shi ya ji abin da ya faɗa kafin mu zo kuma shi.
Karatun Alƙur'ani sai ka gaya mana ruwayarwa kake karanta Alƙur'ani da ita cikin ruwayoyin da musulmi suka sani. Sannan malam, bayan ya gaya mana wannan, billahi lazi la ilaha illa huwa, duk wanda kace kana karanta Alƙur'ani da ruwayarsa, wallahi sai mun nuna maka musharakarsa wajen rawaito hadisan manzon Allah. Sai ka gaya mana wane ne ya taɓa cewa, waye magabacin ka ya ce mazala bai isa ba? Wane ne ya taɓa cewa za a yi addinin musulunci babu ƙala Rasulullah? Billahi lazi sai ka kawo mana, wallahi sai ka kawo. Ai in dai maganar ka shiga.
A al'umma, ba sai na ci gaba da danna shi ba, iya ta haddinsa guda biyu ne da ya yi. Ya ce malam yaya sai ya amsa musu. Wannan tambaya ce ta jahilai wanda malam yaya bai buƙatar ya baka amsa a kanta, duk da kuna so ku kau da kan jahilai. Ka tambaya cewa da wace ruwaya muke karanta Alkur'ani. Matsalar ku jahilci ke damun ku. ‘Yan aji ɗaya a makarantar Alkur'ani ba za ka yi musu wannan tambayar ba, bare kai gangamin malami da kake kiran kanka malami a Izala kana zagin wasu. Na farko kace da wacce ruwaya muke karatu. Tambayar da kai wacce ruwaya ka kira Kur'ani da ruwaya, wannan arnanci ne, fasukanci ne, kuma kai zindiki ne, arne ne, sai ka tuba. Dan Allah bai kira Qur'aninsa da ruwaya ba. In kuma ɗa ne kai da uwa ta haifa, ka kawo aya da Allah ce sunan Qur'aninsa ruwaya. Shi dai abin da Allah ya gaya mana cewa ya gaya wa annabi cewa wa uhiya ilaika hazal qur'ana, mun maka wahayin wannan alqur'ani, nahnu naqussu alayka ahsanul qasasi bima auhayna ilaika hazal qur'ana. Ashe shi qur'ani wahayi Allah ce sunansa, ba ruwaya ba. Dan haka muna karanta qur'ani ne yanda Allah ya saukar da shi. Kuma saboda kai jahilcinka, menene hadisin da kake ta ihu sai an dawo kan hadisi? Ai kun yi ta'arifin hadisin ko malamai sun faɗi mai hadisi. Ma udifa ila nabi sallallahu alaihi wasallama min qawlin aw fi'lin aw taqririn. Maganar annabi ko aikin annabi ko abin da annabi ya faɗa. To ka kawo hadisi guda ɗaya da annabi ya san sunan wayannan Warshi ko Hafsu, kawo hadisi guda ɗaya in dai kai ɗa da uwa ne ta haifa, kawo hadisi guda ɗaya. Kuma kace wai sai ba za a yi addini ba maganar annabi ba. Ai annabin ya yi magana, in ji Allah, wa qala rasulu ya rabbi inna qaumi yattaqazu hazal qur'ana mahjura. Ai ga maganar annabin jaki. To ba ma shine ma ni saƙon ba, dan ba ma na so in baka amsa. Abin da nake so in gaya muku al'umma, Babba da kuke gani mutum ne da yake zagin wasu manyan mutane, manyan malamai, mutane masu mutunci wanda ya san suna da mutuncin da ba za su tanka masa ba. Amma abin da muke so mu gaya muku cewa mu daidai da kai ne. Babba, ni kana ban mamaki, ka yi magana za ka Dutsen Ma yau shekara ɗaya da wani abu, ka ce wallahi ran Talata, ran Laraba sai ka je Dutsen Ma. A bidiyon ƙananan na yawo, kowa yawo YouTube zai gani. Na kira ka a waya na ce ka ce za ka Dutsen Ma wajen malam yaya. Na ce to ni kuma ran tun da ran Talata za ka, ran Laraba za ka, ni ran Talata zan kwana a Dutsen Ma, kuma zan jira ka, kuma da ni za ka yi muƙabala, kuma sai na dake ka, na daka ka, sai na ga uwar da ta tsuguna ta haife ka. Tun da ranar ka kasa zuwa har yanzu baka je ba. Yau ba a yi sati ba ka ƙara gaya wa duniya cewa za ka shiga Katsina. Na kirawo ka a waya na ce ka ce dan ka san namba na, na kira ka da wata namba ka ɗaga. Na ce Baffa ka ce za ka Katsina, ka ce eh kuna ma shirin za ku tafi. Na ce yaushe za ka? Ka ce wane ne? Na ce maka MB ne. Dan na ce ma MB ne sai ka ce ai baka ma sa rana ba da ka ji sunana. Kuma na ƙara gaya ma a waya na ce wallahi in ka shiga Katsina za a ga ka shigo. Kuma muƙabala da ni da kai zami ba malam yaya. Kuma in mun gama magana sai na dake ka.
Ko mun je police station sai na dake ka, kuma ko za mu tafi prison sai na dake ka. Kai ne ƙaramin ɗan iska. An kama ka an sama ankwa, kana kuka ka tuba. Dan Allah ba fa ka tambayi duk wanda ka sani a furzin da ke Kaduna ko ganduroban da ke Kaduna, kuma suna ji na zancen da nake haka. Duk wani ganduroban da kace mai MB Qur'ani ya sanna a cikin prison. Kai ne kake tsoron gidan 'yan sanda, kai kake tsoron LDS, kake tsoron prison. Mu wannan da'awar da muka fito muna yi shekara ɗaya muka yi sainin, muka yi zaton ba za mu kawo yanzu ba. Kuma kana nufin akwai ɗa da uwa ta haifa zai sa malam gaba ya yi masa tambaya, wai tambaya? A'a, mu ai ba a tambayin mu, karatu za a yi. Irin haddin da kuke da shi da ƙalubalen da kuke da shi, shi muke da shi. Sai dai a yi zaman muƙabala, ka kare mu kare. Ba wani ɗa da zai sa malamin mu ya tambaye shi tambaya da amsa kamar da ji malaman ku suna faɗi, babu wannan. Wanda ya shirya yi karatu, don ku ba ku iya komai ba, da malaman ku da tsakasaukan ku da na ƙasan ku da jahilan ku da masu hankalin ku da mazan ku da matan ku, ku iya komai ba sai tambaya. Dan in aka cire tambaya ya ƙare a izala, ba karatu. Na haka ba ɗa da zai tambaye mu. Wai kuma kuna nufin wai mu za a yi wa irin abin da aka yi wa Abdul Jabbar, wai a zo a kama mu, ka kama malamin mu ka tsare, kuma malamin ka ya yawo a gari? Anya kuna da hankali, kun san waye mabiya a Qur'ani? Ka kama malamin mu ka tsare, malamin ka ya yawo, ka taba malamin ku, malamin ku ya rinka yawo. To bari mu yi maka tini, ko bari mu yi muku yan tini ku ji. Mu ma mun iya irin wannan zaman. Bari ku ji abin da Malam Lawan Tramol ya faɗa.
Babu. Sallar gawa kawo mana.
Malam Lawan za mu sa muku afuwa. Ya ce lokacin da aka ƙona masallaci, bidiyon nana yana gaya wa 'yan uwansa duk wanda ya ƙona masallacin su su ƙona masallacin shi, duk shehin da ya sa aka taɓa malamin su su taɓa shi, in ji Malam Lawan Tramol. To ku yanzu wai haddawa wasu suka fahimci da'awa ta ƙarya ta bin wasu littattafan ba na Allah ba, ba na annabi ba, har mutum zai ɗau bom ko ya ɗau bindiga ya je ya sa bom a makaranta ko a masallaci. Saboda me? Inda rai yake da tsada, lafiya take da tsada, yake ba da wannan ran da lafiya saboda ya yarda da abin da yake. Kuna zaton mabiya Qur'ani ba mu yarda da abin da muke ba, ban yarda mu mutu akan Alkur'ani ba, ban yarda mu ba da rayuwar mu Alkur'ani ba. Kun makara. Wallahi na rantse da sarkin da ya tsaye da sammai, ba ɗa da zai taɓa malamin ya kwana a duniyan nan, babu shi, ba haife shi ba. Allah ya ba mu ƙa'ida, ba ma zagi, ba ma taɓa mutum. Famani itada alaikum fa atadu alaihi bi misli ma atada alaihi. Duk wanda ya ƙetare iyaka sai mun ƙetare iyakarsa. Duk wanda ya ƙetare iyakar mu sai mun ƙetare iyakarsa. Malaminmu ba zai muƙabala da wani yaro a muƙabala ba. Suna da shugaban izala da ke Katsina, in zai fito a muƙabala ya fito, kuma shi ma karewa zai, kamar inda malam ya zai kare, tattauna muƙabala za a yi. Ka sa malamin mu a gaba wai kai mata tambaya, wai mu muna da tambayoyi, shi bai da tambaya, shi bai da yanci. Babu wannan zancen a rayuwar duniya in dai muna numfashi, sai dai in ba ma numfashi. Kuma ina gaya maka babba, wallahi na rantse da sarkin da ya tsaye da sammai, sai mun yi muƙabala da kai, kuma sai na daka ka. Kuma abin mamaki, ka ji labarin zuwa na Kano ka gudu, ka ji labarin zuwa na Kano ka gudu, ka ji labarin zuwa na ka gudu, dan ni tashin Hotoro ne, ba lungu da sako da ban sani a Hotoro ba, ka sani. Wannan shine in gaya maka, ba mata da hankali. Mun yadda da dokar ƙasa, muna bin dokar ƙasa, amma dokar da ta ce kowa ya addininsa, wannan dokar ta ba mu dama. Ba ma cin mutuncin kowa, ba ma zagin kowa, ba mu hana kowa ya addini ba, amma wallahi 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 ba za a taɓa mu ba mu ƙyale. Za a ga tashin hankalin da ba a taɓa ganinsa a rayuwar duniya ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa, ku yi sharing ɗin nan ya kai musu dukkan saƙon inda suke zaton wani abu da suke tunani, ku yi musu wannan saƙon. Muna kira ga yan uwa ku yi mana sharing ɗin wannan. Salamun alaikum wa rahmatullah.